Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa da ku a wannan sabon bidiyo nawa a wannan channel tamu mai albarka. Wannan karan ma still dai ina so ne na magana akan abin da ya shafi cryptocurrencies. Saboda gaskiya an bar da yawa daga cikin yankinmu a baya. Akwai misali, akwai dama mai kyau da idan mutum zai siya da ƙanƙanin kuɗi za ka siya ka ajiye, zai zo ya girma. In ya girma, lokacin da za ka siyar za ka iya samun arziki mai yawa da shi, wanda ban ga wani abu a yanzu da zai maka irin wannan ba in ba crypto ba. Misali, yanzu wannan SafeMoon ne gashi. Wannan SafeMoon ɗin last 2 weeks, sati 2 da ya wuce, in za ka sayan kamar 10,000 za ka iya samun millions of units. Misali yanzu ga Trust Wallet ɗita nan, ina ganin duk da ya ɗan ma tashi yanzu, na sai na 10,000, na 10,000, na 10,000, 30,000 kenan. Ina da unit 43,086,723.2. To misali yanzu idan wannan SafeMoon ɗin, kuma SafeMoon ɗin yana da potential ɗin ana tunanin zai iya kaiwa $1 ma nan gaba. Idan wannan ya zamana ya kai naira ɗai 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 ɗai, to abin da zan cire a nan gurin shine 43 million naira, wanda is imminent zai iya wucewa saboda akwai bayanai da yawa a kansa. Idan mutum ya yi bincike, je ka YouTube, je ka kan browser kai googling, za ka ji bayanai da kyau kyau a kansa. Wanda a taƙaice ina ba mutanenmu shawara daga ɗaya zuwa guda biyar ɗin nan, ka tabbatar da ka siya ko biyu ko da ɗayan ne ma. Kuma kuɗin da za ka sa ka siya ba zai wuce 5,000, 10,000 ba. Wanda ba zai da wahala a ce ka yi asarar kuɗin duka ma, ba zai yiwu ba. Sai dai ka ce ko baka ci riba da yawa ba, ka siya ka riƙe, lokacin da ya yi daraja wallahi tallahi sai ka yi mun godiya. To wannan SafeMoon ne. To ga Safe BTC. Shi wannan Safe BTC ɗin ina da 579,705,667.9, wanda na siye shi ne gaba ɗaya bai fi naira 10,000 ba. Kuma shi ma yana da future da in 2 or 3 years to come zai iya kaiwa 2 2 naira ko 1 1 naira. To ga free coin shi ma, wanda shi yanzu ma ya ma fara ma dama tafiya kawai. To akwai Elongate, akwai Moonshot, shi ma yana ciki. Yawwa, ga kuma Elongate shi ma yana ciki. Saboda haka wa'annan su ne coins ɗin da suna kan market cap dukkansu. Yawwa, coin ne legitimate coin, ba cuta ba cutarwa a ciki. Yawwa, saboda haka daɗin daɗawa zan ba mutane shawara, in baka san yadda za ka yi ba ma, ka neme mu, mu za mu gaya maka yadda za ka yi ka mallake su, ba biyan mu za ka yi ba. Ƙwandala irin wannan abu in ka nuna mutum ma ba biyan ka yi ba, kuma ba zai biya ka ba. In ya yi ya taimaki kanshi, in ya ƙi ya cuci kanshi. Na ɗaya akwai SafeMoon, na biyu akwai Safe BTC, na uku akwai Freecoin, na huɗu akwai Moonshot, na biyar akwai Elongate. Dukkansu cryptocurrencies ne waɗanda suna da potential mai kyau da za su yi growing. Wallahi daga cikin nan akwai wanda a shekara ɗaya zai baka kuɗin da za ka yi mamaki. Saboda haka Ina so mutanen mu ma, dan Allah dan Annabi, mu ƙoƙari mu ci moriyar abun nan kamar yadda 'yan kudu suke morar abun. Yanzu misali, akwai ana magana akwai Binance exchanger ce da duk duniya babu kamata. Ana magana za a yi listing ɗin shi a Binance, shi wannan SafeMoon ɗin. Bari mu je site ɗin SafeMoon ɗin ku gani. SafeMoon Exchange. Yawwa, ga home nasu, suna nan suna ma ƙoƙarin building exchanger ne. Yawwa, so a yanzu haka akwai 500,000 holders, wanda daga shekaran jiya zuwa yau an samu 150,000 additional holders. Kaga is just the beginning. Ga site ɗin nan, mutum za ka iya zuwa kai bincike. Ga roadmap ɗinsu nan, kamar yadda suka magana a kwata, suka ce a quarter 2 za su hau WhiteBIT, za su hau kuma Bitmart. Kuma gaba ɗaya ya tabbata, saboda ga shi nan in ka zo nan za a gani ga shi suna kan Bitmart, ga shi suna kan WhiteBIT. Yawwa, saboda haka abin da zan ce shine Allah ya ba mu dama, Allah ya ba mu ikon amfanar wannan abin, da kuma mutum Allah isa ya ɗauki matakin da ya kamata mai kyau akan abin da muka gaya mar. So a taƙaice zan taƙaice bayani na a nan. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.